في النظر والمعنى أن الله تعالى لما منحنا قوة التفكير أن نفكر في خلقه وننظر بالتأمل في آثار
قطر الندى بأن رب تستعمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا. إذن هو عكس المشهور. مشهور النحويين يقولون رب تستعمل في التقليل كثيرا وفي التكثير قليلا، لكن ابن هشام عكس القضية فقال رب تستعمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا.
أن المتكلم من خلال دراسته لعلم الصرف يمكن أن يوصل ما يريده. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin da ya gabata mun ga menene mawkifin makarantar Ahlul Bait alaihi salam dangane da abun da ya shafi sifofin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda muka ga a makarantar Ahlul Bait alaihi salam ba a siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan wani sifofi na abun halitta, wadda kasancewan Allah Maɗaukakin Sarki ba abun halitta ba ne, bal shi ne mahalicci, to sai zama na cewa baya siffantuwa da sifofin abun halitta. Duk wata sifa tana ƙasa da take lizimta na ƙasa ba a siffanta Allah Maɗaukakin Sarki, saboda Allah Maɗaukakin Sarki tsarkakakke ne daga dukkan najasa, daga dukkan na ƙasa gaba ɗaya. Wadda muka ga cewa wanda yake sifanta Allah Maɗaukakin Sarki da gangan jiki ko da yiwuwan cewa za a gan shi, to wannan haƙiƙanin gaskiya jahili ne da bai san Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wanda ba laifi mu yi ta'arrudi zuwa ga mu yi tatarruki zuwa ga abun da ya shafi ra'ayoyin makarantun musulmi dangane da abun da ya shafi Allah Maɗaukakin Sarki ta fiskacin siffanta shi da wannan sifa ɗin da take da matuƙar muhimmanci, wadda dogaro da wannan muhalli ɗin mutum zai ƙara fahimtan girma da matsayi na tamassuki da Ahlul Baiti alaihi salam. Ta yadda za mu ga makarantar Ahlul Baiti alaihi salam Allah ɗaya ne a wurinsu, sannan sifofin Allah Maɗaukakin Sarki abu ɗaya ne. Saɓanin in ka fita daga wannan makarantan ka koma wani wurin, to za ka ga cewa wani ya yi gabar, wani ya yi yamma, wani ta yamman ya yi kusurwan kudu, wani kuma ya yi kusurwan arewa, hakanan wani ma gabas da yamma suka yi. Shi yasa za mu ga misali muna da ɓangarori na musulmai. Wasu suke ganin cewa, ɓangare na farko kenan, suke ganin cewa duk wata sifa ma da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani, duk wata sifa da Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya kawo ta a cikin hadisai, aka nakalto ta a cikin ruwayoyi da hadisai, wannan sifofin ko wasu irin sifofi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya siffantu da su. Da haka yayin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana bismillahir rahmanir rahim arrahmanu alal arshi stawa, da gaske ne yana zaune ne akan kujera. Shi yasa ma suka ga da hadisai gare su da cewa Allah Maɗaukakin Sarki in ya zauna akan kujeran mala'iku suna jin nauyi, suna gumi, kujeran tana ƙiƙiƙiƙiƙa. Wani abun in ka ji sai ka ce tatsuniya ne, amma kuma wai a hakan addini ne a wurinsu, kuma suna ganin cewa wannan shine Allah da suke bautawa. Su ne irin su mujassima da mushabbiha da kuma hashawiyya, wanda wasu ma abun mamaki suna ganin cewa za a iya gaisawa a yi musafaha da Allah Maɗaukakin Sarki. Ana za a iya gaisawa. Zain. Sannan baya ga haka suna ganin cewa za a iya, in mutum ya zama da cewa ya yi ibada da kyau, ya bauta wa Allah, zai kai matakin da har zai iya runguman Allah Maɗaukakin Sarki. Wa iyyazu billahi. Wa iyyazu billahi. Zai da haka za a gan shi, za a yi musafaha da shi, za a rungume shi, za a yi zain almuhim. Da haka yanzu wannan su ne irin su mujassima da hashawiyya da kuma mushabbiha, wanda suke ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki kamar mutum haka yake, ba wani bambanci, illa gemu ne kawai ba a sani ba yana da shi ko ba shi da shi, sai kuma al'aura kamar yadda suke faɗa. Da haka wannan shine Allah da suke bautawa. Shi yasa zamu zo anan gaba zamu ga ra'ayin Abu Hamid al-Ghazali akan irin masu irin wannan aqida din, wanda yake ganin cewa shi kai fa idza khatara bi bali ahadin anna Allah ta'ala jismun, yadda yake faɗa, anna Allah ta'ala jismun murakkabun min a'dha, fa huwa abidu asnam, abidu sanam, kamar yadda yake faɗa a cikin Ilja'ul Awam an Ilmi Kalam. Wannan yana maganan Abu Hamid al-Ghazali ne, wanda yake inkarin kasancewan Allah maɗaukakin sarki gangan jiki ne, yana da ɓangarori. Da haka kaga kenan shi yasa zaka na ce wani yayi gabar, wani yayi yamma, wani yayi kudu, wani yayi arewa. Su kansu dukkan makarantan sunna gaba ɗaya, in banda wanda suka zo suka bi hanya da maslaki na makarantar Ahlul Baiti alaihi salam a wannan ɓangare ɗin, kamar irin adliya, wanda ake kiransu da adliya, wadda shine ya hada da imamiyya da asha'ira, afwan, da mu'tazila. Waɗannan su suna da i'tiqadi mai kyau dangane da Allah maɗaukakin sarki da fuskacin tsarkake shi daga dukkan naƙasa da matsala. Amma wannan makaranta ta farko da take ganin Allah maɗaukakin sarki kaman a siffan Adam alaihi salatu wasalam ya halicci, a siffansa ya halicci annabi Adam, da haka mutane duk a siffan Allah muke. Haka yana da hannu, lokacin da yake bayyana yana da hannu, to yana da hannu, yana da fiska, yana da fiska. Wannan irin fiskan nan namu ne da kuke gani, irin fiskan nan na kowa da kowa. Yana da hannu, yana da kafa, kafansa irin na kowa, har zai sa ta a cikin wuta yayin da aka je ranar lahira, wuta ta ce ine ne ma take cewa oho, sai ta ce wai kat kafin sai ya zama ta ƙoshi kenan, ta cika, ta ce ya ci, sai ya zama ya cire kafansa. Tatsuniya malam, da kuma dogaro da addinin Yahudawa da Nasara, wadda wannan duk in mutum ya koma littattafan Yahudawa da Nasara zai ga wannan shine aqidan su akan Allah madaukakin sarki. Wannan makaranta ta farko kenan. Sannan makaranta ta biyu, su kuma suna ganin cewa da suka ga mushkilan da ke tattare da wannan makaranta din na cewa ta yaya za a siffanta Allah madaukakin sarki da gangan jiki kamar mutum, sannan saboda mene kana cewa Allah madaukakin sarki kamar mutum ne, kace yana da buƙata, saboda mene? Yana da bukatan jikinsa, yana da bukatan hannayensa, yana da ya koma fakiri shi ma, wa billahi. Sannan kuma yayin da kace yana da bangarori, ya zama murakkabi, ba basiti ba ne. Da haka yanzu maganan basata dole a ajiye ta a gefe da sauran. Da haka ya tashi daga mahalicci ya koma abin halitta. Da haka dole mu a nemo mahalicci. Da suka ga haka sai suka ce to mu yanzu bari ku ga yadda za mu yi. Mu ba za mu ce Allah madaukakin sarki, tun daga ayoyi sun zo sun faɗa, sannan kuma ga ruwayoyi sun zo sun faɗa, ba za mu ce Allah maɗaukakin sarki ba shi ɗauke da wannan sifofin ba. La, za mu ce su yadda suke cewa kenan, za su ce Allah maɗaukakin sarki yana da waɗannan sifofin. Lokacin da ya ce yana kan kujera, yana kan kujera. Lokacin da ya ce yana da hannu, yana da hannu. Lokacin da ya ce yana da fiska, wa yabqa wajhu rabbika, yana da fiska, shikenan. Amma bila kaifin, ma'ana inda zaka tambaye shi yaya fiskan Allah yake, ba sani ba, ba wanda ya sani. Yaya hannunsa yake, ba a sani ba. Yaya kafansa yake, ba a sani ba, ba wanda ya sani. Da haka shi yanzu ya iya ya tabbatar wa Allah duka waɗannan sifofin da suka zo a ayoyi da ruwayoyi, amma a ina matsalan take shine shi bai san yaya suke ba, shine iya abun da shi ya tafi akai. Dan haka inda zaka tambaye shi yaya suke, zai ce ma bai sani ba, amma akwai su ko babu, zai ce ma akwai su. Da haka ya bambanta da ɓangare na farko wanda yake ganin cewa shi kuma Allah maɗaukakin sarki bai siffantu da waɗannan sifofi ba kwata-kwata. Da haka ta wannan ɓangare kenan. To sannan tun da shi yana ganin cewa ba ya siffantu da sifofin amma bai san wani wasu irin sifofi ba ne, shi kuma wannan mahangansa kenan. Haka na ɗaya da na biyu. Wanda na ɗaya wadihil butlan, cewa Allah madaukakin sarki ba gangan jiki ba ne, wanda bayani ya gabata don mun gani a baya dalilan korewa Allah madaukakin sarki gangan jiki. Dan haka gini akan wannan ne ma shi yasa ma ba zai yi a gan shi ba, wanda za mu zo kan masu ganin cewa za a ga Allah madaukakin sarki. Su kuma waɗannan da suke cewa Allah madaukakin sarki yana da waɗannan sifofin, sun tabbatar masa amma bila kaif, wannan kamar wanda yake za su mai da ayoyin Alƙur'ani wadda Allah madaukakin sarki ya saukar za su zama kaman lughzi ne, ma'ana kaman wasu abubuwa ne da ba a gane su, saboda ya zo ya bayyana sannan kuma ba wanda ya fahimta, to zai zama yanzu ba a bayyana ba kenan. Da haka yanzu zai zama akwai gumudi a aƙidan musulunci, saboda mene? Allah ya ce yana da ƙafa misali, yana da fiska, yana da hannu, amma ba a san wani irin hannu ba ne, ba a san wani irin ƙafa ba ne, ba a san yaya suke ba. Da haka wannan aƙida ce ɓacacciya, batila, wacce take maganan bila kaif.
Wanda ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan aƙida raddi shine irin su Abu Hamid al-Ghazali, wanda suke ganin cewa duk wanda ma yake da irin wannan aƙida ɗin ta cewa Allah gangan jiki ne ko kuma Allah yana da waɗannan sifofin, murakkabi ne, yana da ɓangarori, kana tabbatar da ɓangarori ka zama kafiri, ka zama mai bautan gunki a wurin Abu Hamid al-Ghazali. Haka kaga kenan a tsakanin makarantun sunna ne wannan abubuwan yake faruwa. Saboda mene? Aslan sun bar bigiran da ya kamata su je su ɗauki haƙiƙanin ilimi wanda ya zo daga Allah maɗaukakin sarki kai tsaye daga zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi, zuwa ga ahlul bait alaihi salatu wassalam, wanda aka bar su a matsayin masu fassara alqur'ani, wanda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gwama su da kansa a hadisin da kowa ya rawaito. Da haka kana riƙe ɗaya ka bar ɗaya, dole zaka bace, dole zaka yi ta kame kame a wurare da yawa, balma a mafi yawan wurare. To wannan kenan. Shi yasa Abu Hamid al-Ghazali yake ganin cewa to wanda ya iya takadi da cewa Allah madaukakin sarki gangan jiki ne, yana da bangarori, to wannan fa sunansa kafiri, ya fita daga ba Allah madaukakin sarki yake bautawa ba, yana bautan gunki ne. Wannan ra'ayinsa ne. Wasu kuma daga cikin musulmi ba sa ɓangare na farko, ba sa ɓangare na biyu. Da haka su kuma sai suka tafi akan cewa to yanzu waɗannan sifofin da Allah maɗaukakin sarki ya siffanta kansu da shi, ya siffanta kansu da shi, ya siffanta kansa da su, shikenan. Don haka mu mai da wannan al'amarin zuwa gare shi, mu ba mu san yaya suke ba. Don haka kenan su a wurinsu Allah maɗaukakin sarki ya ce yana da jiki, yana da hannu, yana da ƙafa, yana da fiska, yana da abin da ayoyi da ruwayoyi zahirinsu suka bayyana, wanda kuma za mu ce ma zahiri ne harfi, wanda bayaninsa zai zo. Sai suka ce to in muka ce yana da jiki, yana da fiska, a yadda suke cewa in muka ce yana da fiska ko yana da hannu ko yana da ƙafa, za mu mai da shi halitta, zai zama kamar mutum, zai zama mun saba da lokaci da ayan da take cewa laisa kamithlihi shay. Dan haka yanzu zai zama da cewa yanzu mun fuskanci mushkila ta wannan ɓangaren. Da haka yanzu maganan tauhidi ya ƙare, ba shi da abokin tarayya, ba shi da mai kaman shi, ba shi da daidai da shi, ba shi da mai kama da shi. Wannan duk za su tashi aiki. Saboda mene? Kamar mutum ne mai rage. Sannan zai zama mabukaci, sannan matsaloli za su bijirowa. Don haka sai suka ce to yanzu kawai mu mai da ilimin wannan al'amari zuwa ga Allah, shi ya bar wa kansa sani me yake nufi da waɗannan ayoyin, ba mu sani ba. Sai suka yi itikadi cewa waɗannan ayoyin mutashabihai ne. Dan haka su kuma ayoyi mutashabihai, Allah maɗaukakin sarki ya yi hani a cikin littafinsa akan nitsawa cikin nitsawa domin ta'wilin mutashabih. Wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wila. Dan haka Allah maɗaukakin sarki ya hana mutum ya zama da cewa ya shiga cikin ayoyi mutashabihai. Ka tafi wurin muhkamat, kana da dama, amma shiga cikin mutashabihat da ƙoƙarin nemo ta'awilin su da sai ka awwala su, wannan Allah madaukakin sarki suka ce to tunda yayi hani akan wannan aiki, to yanzu tunda ba mu gane ba, mun ce yana da jiki, ya zama irin dan adam, ya zama mabukaci, shi kuma ya ce mawadaci ne, da sauran matsaloli da za su bijiro, to yanzu kawai za mu ce shi ya bar wa kansa sanin hakikanin abin da yake nufi. Ya ce yana da jiki, yana da fiska, za mu karanta yana da fiska, amma me yake nufi ba mu sani ba. Haka sai zama ni cewa wannan makaranta ta uku su suna ma da uzuri ta wannan ɓangaren, cewa tunda waɗannan ayoyin sun fahimci cewa mutashabihai ne, to ba za su nitsa domin neman tawili ba, kawai sun tafi akan cewa yanzu su ba su sani ba. Duk da cewa su ma wannan ba su kuɓuta ba ta wani ɓangaren, ta ɓangaren da cewa yaridu alaihi ta'tilul uqul, cewa Allah madaukakin sarki ya yi umurni da a san shi. Wabittali ta yaya za a yi a san shi alhali kuma hanyar da za a bi a san shi shine hanyoyin da ya siffanta kansa. Zai to hanyoyin da ya siffanta kansa nan, mu mun ce a mai da ilimin su zuwa gare shi, haka kaga kenan ba zai yi a san shi ba. Zai da haka sai suka ce to yanzu kaga wannan matsalan shi ma zai bijiro akan su masu wannan ra'ayin cewa ba mu san, ba mu fahimta ba, kuma ba za mu yi shishigi ba, don haka mun kau da kai cewa Allah madaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani me yake nufi. Haka wannan da sauƙi. Sai kuma mun ga ra'ayi na farko da ra'ayi na biyu da kuma ra'ayi na uku. Sai kuma ra'ayi na huɗu, wanda shine ra'ayin makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda za mu ga ra'ayi na biyu Ra'ayi ne da Ash'ari, Sheikhul Ash'ari kenan, da jama'a da wasu daga cikin mutane, daga cikin malamai da suka bi irin wannan ra'ayi din, cewa bila kaif, ya yake uhu ba sani, amma dai akwai su sun tabbata. Haka ra'ayi na uku kuma shine ra'ayin da zamu ga cewa Fakhrul Razi ya karkata zuwa ga wannan ra'ayi din. Ta haka to waɗannan su ne makarantan sunna da suke kai komo domin fahimtan yaya waɗannan ayoyin za a yi mu'amala da su, sannan yaya za a gudanar da waɗannan sifofin akan Allah Maɗaukakin sarki. Wadda wannan kuma duka ɗaukan mauƙifi anan shine zai baka mauƙifi anan gaba na maganan da zamu zo yi na yiwuwan ganin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka sai zama da cewa muna da makaranta ta huɗu, makarantar adliya, wadda Mu'tazila. Kuma wannan makarantar hata wasu daga cikin malaman Asha'ira yayin da suka karanta suka ga haƙiƙa da waƙi'i yana wurin Ahlul Bait alaihi salam, yana kan wannan ra'ayi din, yana tare da wannan ra'ayi din, sai suka dawo suka bi wannan ra'ayi din da wannan makaranta din ta cewa yanzu wannan shine makarantar Ahlul Bait alaihi salam, a kansa muke kuma a kansa Mu'tazila suke da kuma wasu daga cikin malaman Asha'ira na da da na yanzu. Haka wannan ra'ayin yana cewa ne ya kamata a farko mu fahimci cewa Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan yaren, ya saukar da wannan Alƙur'ani ne da wani yare, wadda yaren shine Larabci. Don haka in kana so ka fahimci wannan littafin dole ka fahimci Larabci. To ta yadda in baka fahimci Larabci ba, bayan da za a yi ka fahimci me Allah madaukakin sarki yake cewa. Saboda mene? Saboda da yaren dama akwai shi, Qur'ani shi ya zo ya same shi. Don haka an saukar da Alƙur'ani ne da wannan yaren. Tun da yaren yana da ƙa'idoji, yana da dokoki, yana da tsari da yake tafiya a kai, wadda kamar yadda muka gani za mu gani malaman usul suna bayyanawa, shari'a, ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya bi hanyar muhawara ne na al'umma, ma'ana yadda mutane suke mu'amala da tattaunawa ta yau da kullum, da irin wannan harshen Allah maɗaukakin sarki ya yi musu magana. Haka bai zo da wata hanya sabuwa ba. To tun da ko haka ne, an saukar da wannan Alƙur'ani da Larabci, sannan manzo sallallahu alaihi wa alihi yayi magana da Larabci, to abun da yafi dacewa shine mu koma zuwa ga Larabawa, mu koma zuwa ga Larabci na haƙiƙa, na asali, wanda yake mu'tamad alai, wadda shine Larabcin farko kafin ya zama na cewa cakuɗeɗeniya da musulmi da waɗanda suka da musulmin farko Larabawa kenan, da kuma waɗanda suka musulunta daga baya, an samu cakuɗeɗeniya tsakanin yarurruka ta yadda ya zama na cewa Larabci ya fara lalacewa, Larabawa sun fara kuskure, ya zama na cewa an fara ƙirƙiran samar da mafita, shine irin su ilimin nahwu da ilimin sarfu da sauransu suka biyo baya. To kafin wannan lokacin ai Larabawa suna magana ne da Larabci. To sai mu koma zuwa wurin Larabawa mu ga cewa su a wurinsu yaya suke fahimtan irin waɗannan maganganun. Shi yasa yanzu za mu ga cewa a Larabci muna da zuhuri guda biyu. Wadda zuhuri na farko, ma'ana in an yi magana abubuwa, maganan in ka samu yare, kowane yare, kowane lafazi a wannan yaren, kowace kalma a wannan yaren tana da bayyana guda biyu, ma'ana ana fahimtanta a yanayoyi guda biyu. Yanayi na farko shine yanayin da za ka samu wannan kalman ita kaɗai. Da haka yayin da ka samu wannan kalman ita kaɗai tana da ma'ananta. Misali, yayin da aka ce yad, in ka ce yad shine hannu. Da haka wannan yad ɗin tana da ma'ana, kalma ce da take da ma'ana a Larabci. To menene ma'ananta? Wadda shine ake cewa zuhurul harfi, ma'anar harfi, zuhurul harfi na wannan kalima din ita ce shine hannu. Wannan nau'i ne na zuhuri, ma'ana nau'i ne na bayyanan ma'anan kalima, shine ka ɗauki kalman ita kaɗai. Akwai zuhuri na biyu kuma wadda shine zuhuri jumali, wadda shi kuma yayin da ka ɗauki kalima sai ka sa ta a cikin jumla, to shi ma tana da zuhuri wadda yana da bambanci da zuhuri na farko. Saboda mene? Yayin da aka ce kalimatu yad, aka ce yad, abunda ake nufi shine wannan jariha, nufin wani ma'ana ba wannan ba, yana buƙatan dalili. Ma'ana anan ne sai ake buƙatan a yi tawili. In mutum ya faɗi kaliman yad, to anan in ya faɗi kaliman yad, Ita kaɗanta, sai ya zama yana nufin wani abu ne daban, to yanzu wannan dole ana buƙatan ta'wili. Amma yayin da kake da zuhuri jumali wanda ya zama na cewa jumla ce take da zuhurin, yayin da ka ɗauki kalima sai ka sa ta a jumla, to ka sani jumlan nan ita za ta hukunta ma'anan kalima ɗin. Ta yadda za mu ga cewa misali da za mu ce albaladu biyadil amir, yanzu muna da yad a nan a wannan jumla ɗin, albaladu biyadil amir, muna da kuma yad a nan shi kaɗai. Yad a nan shi kaɗai, wannan shine yad jariha, hannu da ake amfani da shi wurin ɗauka, wurin ajiyewa da sauransu da sauransu. Amma yayin da kace albaladu biyadil amir, ma'ana garin, ƙasan yana hannun amir ne, yana hannun shugaba. Yanzu a nan billahi alaika, in kana da hankali zaka ce yanzu gari guda a hannun amir yake, ma'ana a hannun wannan? Ba hankali a ciki. Saboda mene? Ta yi ma amir ɗin, ma'ana shugaban, ba shi da hannu. Duk da ba shi da hannu, amma kuma za a ce garin, ƙasan a hannunsa yake. To kaga kenan menene bambancin yad a nan da bambancin yad a nan? Anan yad ta ɗauki ma'anan jariha, a nan kuma yad ta ɗauki ma'anan saitara da ƙahariya da mulki. Kaga kenan yayin da ka ɗauki kalima sai ka sa ta a jumla, jumlan shine zai hukunta ma'anan kalima ɗin. Ba wai kai ne za ka bata wancan ma'anan harfi ba da take da shi. Ku gini akan wannan, in mun fahimci wannan haƙiƙa ɗin, to shi kuma wannan bil haƙiƙa wal waqi' shine a nan yayin da aka ce al baladu bi yadil amir, baya nufin cewa yanzu nan kafin ka ce ƙasan garin yana ƙarƙashin ikon amir ne, baka buƙatan tawili. Saboda mene? Saboda yanzu wannan shine zahiri, wannan shine zuhurin wannan jumla ɗin. Ma'ana in ka kalli jumlan ka kul, abun da yake bayyana ga wannan jumla shine wannan hakika ɗin, shine wannan ma'ana ɗin. To kaga gini akan wannan sai mu ce yayin da Allah madaukakin sarki ya ɗauki kaliman yadda, ya ɗauki kalman waje, ya ɗauki kalima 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 waɗanda su kaɗansu in ka kalle su suna da ma'ana, amma yayin da ka sa su a jumla shi ma zai zama suna da wani ma'anan wadda jumlan ita za ta hukunta me ake nufi, me ake so a ce. To kaga yayin da ka ɗauki su waɗannan mutanenmu, wasu daga cikin ko da yawa daga cikin Ahlus sunna da suka daskare akan lafazi, suka ɗauki kalima suka kalli kalimomin bima huma zuhurin harfi, sai zama na cewa sun kalli kalimomin ne su a ƙashin kan kansu da ma'anansu na harafi, ba su kalli kalmomin da ma'anansu na jumla da ƙara'in muttasila da munfasila ba. Ta yadda dole kana da buƙatan ƙara'in ba muttasila ba ne kaɗai. Wani lokaci ƙarina tana iya zama muttasila, wani lokaci ƙarina tana iya zama munfasila. Da haka tunda muna da ƙara'inul aqliyya alqat'iyya na cewa Allah madaukakin sarki ba jiki ba ne, kai in kana da hankali ba yadda za a yi ka zo ka ce za a gan shi. Saboda mene? Saboda abun da ake gani dole sai ya zama jiki. Shi yasa za mu ga hatta a mafarki baya yiwuwa a ga abun da ba jiki ba. Saboda mene? Saboda shi abun da yake ba jiki ba aslan wannan ido ba zai iya ganin sa ba. A mafarki kuma in muka dawo kan mafarki, shine duk abun da zaka gani a mafarki yana da shakali, yana da hai'a. To yanzu wannan hai'an, wannan shakalin dole ya zama yana da iyaka, yana da ɓangare, yana da faɗi, tsawo, zurfi da sauransu da sauransu. To duk abun da ya zama haka sunansa gangan jiki. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ba gangan jiki ba ne, ba shi da wani ɓangare. Da haka shi yasa ma za mu ga yanzu ya tabbata cewa Allah Maɗaukakin sarki ba gangan jiki ba ne. Da haka lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin waɗannan ayoyin, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa da sauran wa yabqa wajhu rabbika, wannan za mu ga cewa duk wanda ya koma zuwa ga ka'idoji na larabci, abun da ya shafi isti'ara da majaz da haƙiƙa da sauransu da sauransu, zai ga cewa waɗannan duk kinayoyi ne da kuma isti'malat majaziya wadda sananne ne wannan auren larabawa, baka da buƙatan tawili. Wadda wasu daga cikin waɗanda suka tafi akan irin ra'ayin makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam daga cikin malaman sunna sun tafi akan cewa za a yi tawilin waɗannan ayoyin ne, wa bittali sai ya zama da cewa an sa su a ma'anan da suka dace. Sai muka ce malaman imamiyya suka ce Ba buƙatan tawili, saboda wannan shine zuhuri jumali na wannan aya din. Wannan in ka kalli ayan gaba ɗaya, abun da zai bayyana maka kenan, abun da zai bayyana maka shine Allah madaukakin sarki baya nufin gangan jiki hissi, baya nufin yadi jariha hissi wadda ita ce irin wannan, ko kuma wanda ba a san yaya take ba, ba shi ba ne. Abun da Allah madaukakin sarki yake nufi shine imma a muhallin wanzuwan zati na Allah madaukakin sarki, ko kuma abun da ya shafi rahama, ko kuma abun da ya shafi saitara da kuwa ta Allah madaukakin sarki akan al'amura. Ta haka wannan shine waƙi'in abun da makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka tafi akai. Gini akan wannan sai ya zama na cewa Allah madaukakin sarki tunda ba jiki ba ne, wata rana za ka yi tsammanin ka ci kai tunani, ko da a mafarki ne kai tunanin za ka gan shi, ba sai yi ba. Haka shi yasa wadda ya ce za a ga Allah, za a gaisa da shi, za a rungume shi da sauransu da sauransu, wannan jahili ne, kafiri, bai san Allah madaukakin sarki ba. Saboda ya yi tunanin ya san shi alhali bai san shi ba, don haka jahili ne murakkab. Sannan haƙiƙanin lazimin maganansa, haƙiƙanin abun da maganansa yake kaiwa zuwa gare shi shine gunki yake bautawa. Ma'ana ba Allah madaukakin sarki yake bautawa ba, saboda ba haka Allah yake ba. Haka nan na biyu, duk da ku cewa ya kore kaif, amma dai nafsin magana, tunda dai ka tabbatar da waɗannan ɓangarorin, Allah madaukakin sarki alhali ba shi da ɓangare, sirful wujud ne shi kuma, kamar yadda muka gani a dalilin sirafa, shine sirful wujud la yatathanna wa la yatakarrar. Ma'ana in dai aka samu abu tsantsa kamar yadda muka yi bayani a baya, ba yadda za a yi, saboda Allah madaukakin sarki shine haƙiƙanin samuwa, tsantsan samuwa. To haƙiƙanin samuwa kuma ba yadda za a iya zama yana da na biyu, saboda na biyun nan kana samar da na biyu dole ya zama akwai bambanci tsakaninsa da na farko, saboda in ba haka ba ya zama ɗaya, shikenan. Dama abin da ake so a tabbatar kenan, ɗaya ne. In kuma ka ce akwai bambanci, to ɗaya na haƙiƙa ne, ɗaya ba na haƙiƙa ba. Ciki da haka yanzu sai ya zama akwai bambanci tsakanin na farko da na biyu, kamar yadda bayani mufassalan ya riga ya gabata akan wannan. To yanzu gini akan wannan, kaga kenan ba yadda za a yi a ga Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa wanda ya ce za a ga Allah maɗaukakin sarki ko da a lahira ne, wannan ko da ya kora ganinsa a duniya ya ce za a gan shi a lahira, wannan shi ma yana layin waɗanda ba su san Allah maɗaukakin sarki ba, waɗanda ba su san Allah maɗaukakin sarki ba, sun jahilci haƙiƙanin Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana ba da haƙiƙa na fiska ta fiskacin haƙiƙa bala, ta fiskacin abun da yake mutah din, ma'ana abun da za a iya sani dangane da Allah maɗaukakin sarki sun jahilce shi. Tunda dama mun riga mun sani ba zai yi mutum yayi ihata ya san haƙiƙanin Allah maɗaukakin sarki bi haƙiƙatihi bala, zai dai san abun da ya sani ta wani fiskacin, ta wasu fiskokin zai san shi, ta wasu fiskokin kuma shi ya bar wa kansa sanin haƙiƙaninsa. Da haka shi yasa za mu ga Sheikhul Muzaffar a yayin da yake mana bayani akan wannan haƙiƙa din, wadda ina ga kamar mun tsaya a inda yake cewa wa kadhalika. To a nan yake cewa wa kadhalika yulhaqu bil kafir man qala innahu yatara'a li khalqihi yawm al qiyamah. Hakanan ana sanya shi a layin kafurai. Wane ne ake sanya shi a layin kafurai? Waɗanda suka kafurcewa Allah madaukakin sarki, tunda a hakika ba Allah hakika suke bautawa ba, suna bautawa wani abu ne daban da su suka kera shi a kwakwalwansu. Shine mushkila. Kai ka kera abun a kwakwalwanka kuma ka zo kana bauta masa. Saboda mene? Saboda ka ce yana da bangarori, yana da gangan jiki, yana da yana da yana da, alhali kuma aslan Allah na hakika ba shi da waɗannan abubuwan. Da haka waɗannan abubuwan da wannan wanda kake bautawan kai ka kirkire shi, kai ka halicce shi a kwakwalwanka kake bauta masa. Haka dole mutum ya tsaya ya san Allah madaukakin sarki sani na hakika. Da haka wannan ana lissafa su, ana haɗa su da layin kafurai. Kamar yadda muka ga wanda yake siffanta Allah madaukakin sarki da gangan jiki da sauransu, ana sa shi a layin kafirai hatta a wurin malaman sunna, irin kamar yadda muka yi nakalin maganan Abu Hamid al-Ghazali akan wannan mas'ala din. Da haka shi yasa za mu ga suna magana, sai kaga mutum yana kafa maka hujja da ayoyi wanda asalan bai fahimci ayoyin ba. Saboda misali inda Allah madaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Anan inda Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. A wannan muhalli din wasu sai suke cewa to ai mana cikin abubuwan da suke dogara da shi, mulaqat da aka ce mulaqat baya haƙaƙuwa sai ta hanyar gani, wanda wannan kuma wadihul butlan, ma'ana ba yadda za a yi mai hankali wanda ya san me yake yi ya ce haɗuwa da mutum kawai ya taƙaito akan ka gan shi. Zaka iya haɗuwa ko a mutum, zaka iya haɗuwa da mutum baka gan shi ba.
Ma'ana inda Allah madaukakin sarki yana bayanin sifofin khashi'ai ne, waɗanda ya zama na cewa bayan ya kawo su, wasta'inu bis sabri was sala fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna, wanda sifofin su ne wannan alladhina yadhunnuna. Wannan yadhunnuna bi ma'ana yu'minuna wa ya'taqiduna i'tiqadan jaziman, ba wai yadhunnuna na dhann ba. Dan haka a nan hakikanin ma'anan mulaqat ba shine ya zama na cewa an gan shi da ido ba, la, an ambaci musabbabi ne a nan a maƙamin sabab. Haka musabbabi ne aka ambata, ma'ana za su haɗu da, za su gamu da, zai bayyana musu iko da kuwa da ƙarfi na Allah Maɗaukakin sarki. Shine abin da ake nufi a nan. Haka yayin da mutum ya koma ƙa'idojin larabci da larabawa zai fahimci cewa wannan wani haƙiƙa ne wadih bayyananne. To amma ya za ka yi? Zai take cewa a nan ya tara'a li khalqihi yawm al-qiyamah wa in nafa, shi wannan mutumin wanda yake cewa za a ga Allah a ranar kiyama, ana sa shi a cikin kafirai, ana hada shi da kafirai. Ko da ko wa in nafa anhu tashbih bil jismi laqalaqatin fil lisan, ko da ko ya kore wa Allah madaukakin sarki gangan jiki, bi ma'ana kamar yadda muka ga kashe-kashen su, ma'ana ko da yana cikin waɗanda suke cewa Allah madaukakin sarki a ma'ana na biyu, makaranta na biyu, ɓangare na biyu da suke cewa ya ce yana da hannu, amma yaya hannu yake ba mu sani ba. Sun tabbatar da gangan jikin ko kuma sun kore, ko kuma na farko wanda su na farko ma suna ganin za a gan shi hatta a duniya. To a na farkon ma akwai waɗanda suke ganin cewa ba za a gan shi ba a duniya, amma za a gan shi a lahira. To da na farkon da na biyu, hatta ko da ke suna uku sun ce su ba za a fahimta ba ne. To duk a cikinsu wanda ya tabbatar da cewa za a ga Allah, ko na ukun ne aka samu wani ya zo ya tabbatar da cewa za a ga Allah maɗaukakin sarki ranar lahira, to yana cikin layin waɗancan. Da haka zai shiga cikin layin waɗanda ake lissafa su a matsayin kafirai. Da haka a nan ko da ka kore wa Allah maɗaukakin sarki gangan jiki, kawai a fatan baki ne. Saboda mene? In dai ka tabbatar za a gan shi, to ai ka tabbatar da gangan jiki, saboda ba zai yi ido ya ga wani abun da ba jiki ba. Kai kuma ka ce za a gan shi, kaga kenan gangan jiki ne. Ma'ana yanzu gaban mutum ne, mu fahimci bayanin da kyau. Su sun ce Allah maɗaukakin sarki ba gangan jiki ba ne, amma sai suka ce za a gan shi, kuma ba a ganin komai sai gangan jiki, ma'ana ido baya ganin abun da ba gangan jiki ba. To yanzu ta yaya za ka ce Allah maɗaukakin sarki ba gangan jiki ba ne kuma ka ce za a gan shi, alhali ba zai yi a ga abu ba sai gangan jiki? Aka wannan zai zama na cewa kawai a fatan baki ne aslan, saboda rashin mafita da rashin sanin ina aka dosa, sai suka ce to ba gangan jiki ba ne amma za a gan shi. To ya za a gan shi tunda ba gangan jiki ba ne? Zai shi yasa yake cewa a nan laqalaqatu lisan, laqalaqatun fil lisan, fa inna amsal haula almudda'in jamadu. Waɗannan masu rai cewa za a ga Allah madaukakin sarki sun daskarar da kansu, sun daskare ala zawahiril alfaz fil qur'anil karim, sun daskare akan zahirin lafazin alqur'ani mai girma, wadda awul hadith, ko kuma suka daskare shine alqur'ani irin ayoyin alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, da irin su wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha zuwa ƙarshe, da kuma sauran ayoyi waɗanda ar-rahmanu ala al-arshi istawa, da sauran ayoyi waɗanda suke dogara da su domin tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki yana da sifofi irin ta ɗan adamtaka, yana da gangan jiki ko kuma la irin namu, ko kuma la yana da gangan jiki amma ba irin namu ba, ko kuma ma ba za a fahimta ba, da sauransu da sauransu, waɗanda suke ganin Allah maɗaukakin sarki suna ba shi siffofin abun halitta. Haka waɗannan mutanen sun daskare ne akan lafazin ayoyin Alƙur'ani ko kuma ruwayoyi waɗanda kamar irin ruwayoyin da suka nakaltowa cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam ne akan siffansa da sauransu da sauransu. Awul hadith, ko kuma hadithai, wa ankaru uqulahum, suka yi inkarin hankulansu. Kamar yadda muka gani, dalilan hankali duka sun tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki ba zai yi ya zama gangan jiki ba. Ba zai yi ya zama gangan jiki ba. Saboda kana cewa gangan jiki, ai gangan jiki yana da iyaka. To kuma duk abun da yake da iyaka mun gani a baya, dole akwai bukatan wanda ya sa wannan iyakan. Shi yasa mu tunda muna da iyaka, iyakan mu ma ta fiskacin wuri ko ta fiskacin lokaci ko ta fiskacin kamalat ko ta fiskacin samuwan mu da sauransu, da duk waɗannan dole akwai bukatan wanda ya sa mana wannan haddin. Kana cewa Allah madaukakin sarki gangan jiki ne, yana da iyaka.
Haka waye ya sa masa wannan iyakan, ya iyakance shi da gangan jikin? Haka kaga sai mu nemo Allah kenan, shi wannan zai zama ba Allah ba ne wanda kake faɗa. Zai haka dalilai sun riga sun gabata. Suke cewa wa ankaru uqulahum, suka yi inkarin hankulansu, wa tarakuha wara'a zuhurihim, suka bar hankulansu a bayan su, ma'ana sun aje hankalinsu, suka zo kuma suna aiki da wani abun daban. Zai sai yake cewa falam yastati'u an yatasarrafu bizawahir, sai zama cewa ba su iya tasarrufi a zahirin ayoyin Alqur'ani da zahirin ruwayoyi ba, hasab ma yaqtadihi an-nazar wad dalil wa qawa'id al-isti'arati wal majaz. Ba su iya tasarrufi da ayoyin Alqur'ani duba zuwa ga yadda ɗabi'an ayoyin ya hukunta ba, yadda ɗabi'an dalili ya hukunta ba, sawa'un dalilin yana cikin qara'inul muttasila ko yana cikin qara'inul munfasila, duka sai suka kasa fahimtar ta yaya za su yi ta'amuli da waɗannan ayoyin, ta yaya za su yi ta'amuli da waɗannan ruwayoyin, dogaro da dalili da kuma dokoki da ka'idoji na isti'ara da majaz, wadda wannan yana komawa zuwa ga yaren Larabci, wanda isti'ara, kinaya, majaz da sauransu da sauransu, in dai mutum ya fahimci waɗannan, sannan in kana rayuwa hatta a Hausa za a iya cewa misali su wane su ne masu gari, su ne masu garin, kuma a haƙiƙa za ka samu garin ba nasa ba ne. Kawai misali la'alla ma mulki ne na shekara, zai mulki mutane na shekara 4, za a ce su ne masu garin. Wannan mene kinaya ne an cewa shi ne mai mulkin garin, abubuwan al'amarin garin yana ƙarƙashin tasarrufinsa, amma ba nasa ba ne. Haka kaga an ce nasa ne amma ba nasa ba ne. Kuma yanzu wannan ba buƙatan tawili, zahirin magana ne, ana an yi istimali ne da kinaya ana. Ko a ce gari kaza yana hannun suwa ne, kaga gari kaza yana hannun suwa, kowa ya sani cewa ba wannan hannun ake nufi ba, la, ƙarƙashin ikon su. To ta yaya kai a yarenka, a ɗabi'anka, a mu'amalanka ta yau da kullum za ka ɗauka ka yi amfani da isti'ara, ka yi amfani da majaz, ka yi amfani da komai da komai? Larabawa suna yi, kowane yare suna yi, sai ka zo Alƙur'ani mai girma, ka zo ruwayoyi, sai ka daskarar da ƙwaƙwalwanka. Duk da kasancewa Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani ne da Larabci, shi yasa ma ya faɗa cikin littafinsa cewa mun saukar da shi ne da Larabci. Dan haka kaga kenan dole ka koma ka ga, ka koma ka fahimci ka'idoji da dokoki na Larabci, wanda wannan shine zai baka daman fahimta na haƙiƙa ga waɗannan ayoyin da kuma ruwayoyi. Haka wannan shi yasa muke ƙara godewa Allah madaukakin sarki da ya sanya mu a cikin waɗanda suke riƙo da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wadda ba dan su ba da mu muna cikin waɗannan halakakku ɗin, wadda zai zama na cewa mutum yana bautawa Allah madaukakin sarki da a zuciyarsa yana ganin cewa yana bautawa Allah, alhali kuma wani abun ya halitta a kwakwalwansa, ya kirkira a kwakwalwansa yake bautawa da nufin cewa yana bautan Allah madaukakin sarki. Duk da cewa anan wani zai iya cewa to kenan waɗannan kafirai ne, kenan muna ganin cewa wanda ba ɗan Shi'a ba kafiri ne. Muna da maganganu guda biyu anan. Na farko shine wanda shi yasa kamar yadda muka ga a baya mun yi bayani akan ta'abirin Shahidul Mutahhari dangane da abun da ya shafi waɗanda suke siffanta Allah madaukakin sarki da irin waɗancan sifofin, cewa su waɗannan tunda a haƙiƙa su a ransu a son su abun da suka yi imani da shi shine tauhidi, shine kaɗaita Allah da sauransu da sauransu, amma sun kuskure wurin ɗabbaƙawa, wannan suna da uzuri. Don haka kenan sai mu ce na farko a cikin su wanda bainahu wa bainallah, tsakaninsa da Allah, iya abun da ya tabbata masa kenan, iya abun da ya iso gare shi kenan, iya abun da ya tabbata masa kenan, dalilin da ya gamsu da shi kenan, duba zuwa ga cewa ya bibiyi sauran dalilan ko ya samu qata'i da jazami akan abun da ke hannunsa cewa yanzu wannan shine hakika, shi yanzu yana ganin ba gaskiya sama da wannan. Allah madaukakin sarki zai iya masa uzuri. Ana yana da uzuri ta wannan fiska din, saboda ya kuskure ne a tatbiki, amma shi a waƙi'insa so yake ya bauta wa Allah kawai dai, da zai zama jahili ne ƙasir kenan. Amma muna da magana na biyu kuma wanda ya zama da cewa jahili ne muqassir, ma'ana shi ya san cewa kai ba yadda za a yi dai Allah ya zama haka, to amma sai bai tashi ya bincika ya nemi sanin Allah ba, alhali kuma akwai hanyoyin da zai bi domin sanin Allah, ko kuma la amma kawo masa dalili, ya ga dalilin, ya fahimta, ya gamsu, wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, ya ga ayoyin, ya ga bayani, ya gamsu, Amma kuma shi yana ganin cewa ta yaya zai bi 'yan Shi'a, ko ta yaya zai tafi da 'yan Shi'a, ko ta yaya zai bi irin wannan aƙida ɗin, ai tasuwa ne ko tasuwa ne. Wannan batacce ne, halakakke, kafuri ne da ma'anar kalima. Wa bittali Allah maɗaukakin sarki yana nan a madakata yana sauraron sa. Saboda mene? Gaskiya ta riga ta tabbata masa, kawai ƙarfi da yaji da ta'assubanci ta sa shi yayi inkari. Haka wannan Allah maɗaukakin sarki shine zai maganin sa. Ta haka na farko yana da uzuri, na biyu ba shi da uzuri ko kaɗan. Haka in mutum ya tabbata masa cewa wannan fa abun da ke kwakwalwanka ba fa shine Allah maɗaukakin sarki ba, wani abun daban kake bautawa, saboda Allah maɗaukakin sarki ba zai yi ya zama haka ba, ba zai yi ya zama gangan jiki ba, ba zai yi ya zama mutum ba, ba zai yi ya zama irin mutane ba. Haka kaga in wannan ya tabbata maka, kai riko da shi, to shikenan ka rabauta. In kuma ka ƙi riko da shi, ka halaka. Da haka wannan shine ƙarshen magana akan abun da ya shafi magana akan tashbihi da kuma i'tiqadin mu dangane da abun da ya shafi sifofin Allah maɗaukakin sarki, wadda tunda shine farkon maganan mu har zuwa yanzu. Haka mun ga sifofin Allah maɗaukakin sarki da kuma bayanan kashe-kashen sifofi da sauran abun da ya yi kama da haka, wadda duka har zuwa yanzu mun ga maukifi na makarantar Ahlul Baiti alaihi salam da i'tiqadin makarantar Ahlul Baiti alaihi salam akan dangane da Allah maɗaukakin sarki. Dan haka daga nan sai mu ce a wurin mu, dogaro da koyarwar manzo da iyalan gidansa sallallahu alaihi wa alihi, muna ganin cewa, muna imani da cewa, muna i'tiqadi da cewa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, ba shi da kamanceceniya da wani ko da wani abu, sannan kuma mai iko ne akan komai. Da dukkan waɗannan sifofin da Sheikhul Muzaffar ya ambata, duka waɗannan sifofin muna da imani da i'tiqadi da su akan Allah maɗaukakin sarki, tare kuma da dalilan da muka gabatar domin tabbatar da waɗannan abubuwa ɗin. Haka yanzu abun da ya rage mana shine za mu shiga a darasi na gaba, za mu tashi akan aƙida. Bayan mun kammala da shimfiɗa wancan da ya yi, ya ƙaddamar da wasu abubuwan da ba sa cikin usul, wanda yake cikin usul na farko, wanda mun ga aqidatuna fillahi ta'ala na farko kenan, sannan sai kuma na biyu da za mu zo mu ga aqidatuna fit tauhid. Dan haka a darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu yi magana akan aqidan mu dangane da tauhidi da kuma kadaita Allah madaukakin sarki, wanda wancan na baya mun yi shimfiɗa akan wannan haƙiƙa din, wanda har zuwa yanzu muna kansa. Dan haka a nan a darasin da zai zo za mu ga menene mawƙifinmu dangane da shi kansa tauhidin da kuma wasu ƙarin ɓangarori da za mu iya samu cikin abun da ba mu ambata ba a baya, sai zama da cewa mun karanta, mun gani, mun fahimce shi, sannan sai mu gina imaninmu a kai. Insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.